Ba mu san komi a kansa ba sai alkhairi. To idan ka ji ana cin mutuncin musulmi, to ka fito ka ba da kariya. Manzo Allah ce kai ma Allah zai kare ka daga azaban wuta ranar tashin alkiyama. Kamar yadda nake cewa jama'a musulmi, kasancewan kakan zaɓe yana ta matsowa, akwai waɗanda suka ɗauki su da mutuncin musulmi ne za su yi kuɗi, za su yi arziki. Idan suka shiga cikin mutuncin musulmi, shine 'yan takara za su gane eh yana tare da su. Akwai wani clip da na ga ana ta yaɗawa, wani mutum ba fa malami ba ne wai, amma ya rasa wanda zai ci mutunci a duniya sai wani malami. Ya tasa malamin nan ya aibanta shi kusan minti 15, kawai yana sukan malami ne, yana aibanta shi, yana zagin shi, yana kiran sunan shi gatsar. Wallahi malami ya fi ka daraja a wurin Allah. Kuma mu talakawa mai la'akari, ka ƙidawo min 'yan siyasan nan tun daga kan shugaban ƙasa har ka zo ƙasa, sai ka ga zai wahalan gaske ka samu wanda bai jam'iyya biyu zuwa uku zuwa huɗu zuwa biyar ba. To in dai din jam'iyya ne kake ɓata ma kanka lokaci, to haka akan tarar da daga jam'iyya kaza a koma kaza, daga jam'iyya kaza a koma kaza. Sai ka ji kamun ba wancan ne ya zo yake aibanta wancan jam'iyyan yana faɗin babu alkhairi a kanta ba, gobe kuma sai ya koma cikinta. Sai kuma ka ji ya zo yana tsarkake ta, yana nuna ai wancan ne ba ta kyautawa. To irin wa'annan mutane haka ɓata lokaci a kansu. Su ko waɗanda suke neman abinci sun ɗauki abin sana'a, su je su ɓata ‘yan uwansu musulmi, musamman malamai a cikin al'umma. To naman malamai guba ne, duk wanda ya ci naman malamai, na rantse muku da Allah ya ci guba, ba zai kyakkyawan ƙarshe ba. Duk iya yadda kake jin malami ya kuskure, dama babu wanda ya ce malami ma'asumi ne baya kuskure, ba annabi ba ne, ba wahayi yake karɓa ba, mala'ika Jibril yake zuwa yana baki sako ba, ijtihadi yake yi. Kuma idan ya ijtihadin nan ya daidai yana da lada biyu, in ya kuskure yana da lada ɗaya. Sallah ma da nassi ya sako a kanta da azumi, malami yakan yi ijtihadi akan ta ya kuskure. Ballantana gurin zaɓen wane ne za mu zaɓa, waye 'yan takara, abin da nassin Ƙur'ani ko hadisi bai zo a kai ba. Ijtihadi ne, gwargwadon abin da na sani, gwargwadon iya ijtihadin da zan yi kenan. Ni na san wane ne, shi na sani, to da ka ga alkhairansa, da ka ni ina ganin shi ya kamata a zaɓa. Kila wanda ba ni ba shi kuma bai san wannan da na sani ba, wancan ya sani. Da haka kowa gina a matsayin ijtihadin shi. Amma waye taɓaɓɓe a cikin waɗannan masu ijtihadin? Wanda ya zaɓe saboda duniya, wanda kawai maslahan kan shi yake kallo. In wane ya ci ya hau karaga, za mu shaida, za a yi da mu, za a kusanto da mu, wannan shine taɓaɓɓe hasararre. Amma wanda yake tsakanin shi da Allah, shi ya iya fahimtar shi, in wane ya hau addinin musulunci zai samu gata, in wane ya hau al'umma za ta huta, iya ijtihadin shi kenan, ko a gaban Allah abin da zai faɗi kenan. To wannan ba zunubi yake da shi a wurin Allah ba, lada ɗaya yake da shi a wurin Allah, ko da kuma yayi kuskure. Da haka jama'a mu kiyaye alfarman mu, musamman alfarman malamai. Duk wanda yake neman ya raba ka da malamai shedan ne. Duk iya laifin malami kuma, saboda in ya raba ka da malami ina za ka riƙa samun shiriya? Sai dai shiryen shedan. Irin yadda Fir'auna ya gaya musu, ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabila rashad. Wai Fir'auna ne ke cewa shi ma yana da shiriya, shiriyan ina nuna muku shiriya madaidaiciya ne. To sai mun yi taka tsantsan. Ijtihadat ne wanda Allah ya haskaka mishi wani ijtihadi, ya dogara da wani abin da Allah ya nuna masa, shikenan in ya daidai yana da lada biyu, in ya kuskure yana da lada ɗaya, amma babu maganar zunubi a ciki. Amma ko a fagen malamai ko a fagen wane ne wanda ya sa san rai da san duniya akan haka ya gina zaɓe ko rashin zaɓe, to shine hasararre taɓaɓɓi. Allah ka shiryatar da mu. Da haka jama'a mai makan mu qiyamul laili, mu rufa makan mu asiri, mu tsare mutuncin kawunan mu, mu tsare mutuncin malaman mu, malaman mu saurare su, mi musu da'a. In sun yi kuskure ya bayyana mana ƙarara, mu niki Allah subhanahu wataala ya gafarta musu domin ba ma'asumai ba ne. Allah ka rufa mana asirin.